Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Ibrahim, ina jin ka.
Alhaji, akwai matsala, abubuwa sun faru marasa daɗi. Alhaji, ka bani Usman, ka danƙan shi amana, kuma ka tabbatar min da cewa Usman ɗa ne a wajenka, ni kuma na zauna da shi da zuciya ɗaya. To amma Alhaji, ya shammace ni yaron nan, ya yi ta'adi a kantin nan. Ya yi ta'adi, Alhaji. Alhaji, ban san yaron nan cewar bugun juma'a ba ne tun farko da ka haɗa ni da shi, da ban aminta da haka ba. A hasashe Alhaji, abin da ake nema tsakanin suto da kanti ya kai miliyan 120.
Eh?
Kwarai da gaske.
Ibrahim, kana me to? Kana me? Me amfaninka? Eh? Dan na ce ɗana ne kawai sai ka saka masa. Kuma lokacin da na ce ɗana ne, ai na gaya maka. Na ce kar ka saka masa. Ka ce to ba za a saka masa ba. Na tuna. Kuma yanzu sai ka zo kana ce min wai wani bugun juma'a. Kai ne bugun juma'ar. Tare kai ma bugun juma'a ne. Tunda in baka saka masa ba, ya za a yi samu mukullin sto ya zo ya mana wannan barna? Eh? To bari in gaya maka gaskiya. Wannan ba za ta yiwu ba. Saboda baka aikinka ba.
Alhaji, a yi haƙuri, abu abun nan a hankali.
An ƙya bi shi a hankalin. An ƙya bi shi a hankalin. Kana nufin bayan da hankali ne?
Ba haka nake nufi ba, Alhaji.
Ha!
Ni rabon da in ga Usman ma yanzu an fi sati 2, ban san kuma ya yi wannan ta'adin ba sai bayan da na ga ya ɗauke kafa daga zuwa.
Eh, saboda kai shashasha ne. Ya mai da kai shashasha. In ban da ya mai da kai shashasha, ya za a yi ka ce wai baka kwa da shi ba sati 2, sannan kuma sai lokacin ma ka san ya yi barna? Da kai fa muka yi wannan abun. Tun yaushe muke tare da kai. Shi yasa fa aka saka a manaja. Kaga baka san aikin ka na manaja ba kenan.
Ba haka bane, Alhaji. Alhaji, tsawon shekarun da na yi ina kan aikin manajan, ai ba a samu haka.
To shekara nawa? Shekara nawa muka yi muna tara wannan dukiya? Wannan dukiya mai ciwo, ka ce wai ta ɓata lokaci ɗaya. Har ƙwarori fa aka ce suna bin bashi.
Kwarai da gaske, ya shammace ni, ya karɓi kaya, ya yi amfani da shagon mu ya karɓi kaya a hannun kwarori, kuma akwai lissafin su yana nan, sun kawo za a ba su.
Da takardu fa kake aiki, da takardu kake aiki da kwamfuta. Amma kuma har a shammace ka, har mutum mahaukaci ya shammace ka. Kai ka wuce mahaukaci ma kenan. Ba za ta yiwu ba. Tunda ba za ka iya ganin abin da zai zo ba. Ba za ka iya controlling ba. Me amfanin ka a matsayin manaja? Eh? To billahi lazi sai ka san abin da za ka yi. Ni ma zan san abin da zan yi. Mu san yadda za mu yi mu shawo kan wannan al'amari. Saboda ba ƙaramin magana ba ne. Ana maganar miliyan 100 da wani abu. Kana yaushe da takardu fa kake aiki da kwamfuta.
Alhaji, shammata ta yi mukullin su to a hannun.
Ya za ka bashi mukullin sto? Ya za a yi ka bashi mukullin sto? Kana hauka ne? Kana hauka ne? Wannan maganar banza ce da kake ma. Wannan maganar banza ce.
Alhaji, ayi haƙuri, zan je in tattara bayanai. Na baka lafiya.
Yanzu zan tattara bayanai. Bayanan banza da kuɗi. Ba sai ka tattara bayanan ka zo ka same ni ba. Aikin banza, aikin wasu mutane, mutane dan ba duke ka bace. Eh?
An yadda da kai an saka a gaba kuma shine zaka zo kana mutane iskanci. Zaka gani.
Taimaka daurin goro, daurin sai taimaka daurin goro. Me kunnen ƙashi.
To, ina masu haya gidan nan suna ina ke? Dakata da sharan nan dan iyayenki. Ina sauran 'yan hayar?
Ba sa nan.
Ke zo nan. Ina sauran?
Ba sa nan, mu kaɗai ne a gidan.
Ina masu nan ɗakin?
Duk sun fita sai mu kaɗai.
A nan kike haya?
A nan nake haya.
To kowa na cikin gidan nan da ‘ya'yanki ne wannan? To ban taɓa ganin azzalimi ba. Me na kasta dukiyar al'umma kamar wani ɗan hayan, dan ba zan ce duka an taru an zama ɗaya ba. Ɗan haya mugu ne amma wani. To in ban da hukunta yanzu nan gurin ki duba fa ki gani duk ya ɓaɓare.
Damuna.
Yi min shiru. Yanzu a ce nan gurin kwano ɗaya na siminti kuna rayuwa a gidan ba za ku iya siya ku gyara ba. Ga 'ya'ya rakwacaf ba kwa family planning a rayuwa sai abu ya faru ku kalawa Allah mutum ba.
To abin da Allah ya baka ya za ka yi da shi? Allah ne ya ba mu.
Kun iya zance.
To ayi haƙuri.
Kun iya zance.
Ayi haƙuri.
Dama na ce wani ne ya baki, Allah ne yake bayarwa, amma ai haka kuke haihuwar ƴaƴayen ba control. Ku zubar da su ku shekar da su, an ebe su ku riƙa cewa wallahi an ɗauke min ɗa.
To Allah bada.
In kun adana za a ɗauke.
Me kunnen ƙashi.
Wa alaikum salam. Kai zo nan, tsaya a nan kai ma. Shi ma a nan yake?
Eh, a nan yake.
A nan kuke haya?
A nan nake.
Zaman kanka kake ko kuma zaman iyayenka kake yi?
Zaman mahaifiyata nake.
Tana ina?
Ta fita unguwa.
Ke da mijin kike zaune a nan gurin ko kuma zaman kanki kike?
Ni da mijina.
Ina mijin naki?
Baya na, yayi tafiya.
Mazauni ne ko matafiyi?
Direban mota ne.
Shikenan. Ke wayannan duk ƴaƴanki ne?
Duk 'ya'yana ne. Uwan marayu ce, marayu ne.
Na ga wahainiya ma karewar maraici. Wahainiya ke. Ba maraici kike min magana ba. A wahainiya. Kai ina ɗakin ku? Nan ne ɗakin ku? Haka ne. To yau ɗin nan za ku je ku nemo mota a ƙofar Wambai ta kwashe kayan ku ku bar nan gidan. Dole.
To malam, kai haka aka ce ma ana yi ba notice ba komai ka ce mu tashi.
Karfe mun baki ka kai mun rashin kunya. Na kina baka notice din. Na kina baku notice din. Sanda za a gina gidan nawa ka bayar? Dan iyayenka. Ke wayannan ƴaƴan naki duk inda za ku je ku je.
Inna lillahi wa inna.
Idan ba sai kun bar nan gidan ba shege nake.
Dan Allah, dan Annabi Alhaji, ai mana alfarma.
Ni ne Alaji?
Me kunnen ƙashi.
Dan Allah dan Annabi ai mana arziki. Yanzu ina zan je?
Idan na ba ni da tausayi.
Marayu ne, a taimaka mana.
Ba ni da tausayi.
Dan Allah dan Annabi Alhaji kai mana haƙuri.
Sai kun bar nan.
Dan ba mu lokaci, ina za mu je?
Kai ka daure ka da mari in kana kallo na.
Daina kallon su, ya haƙuri.
Kana kallo na zan. Ke ku zo ku har haɗa kayayyakin ku gabaki ɗaya.
Ku ba shi haƙuri.
Kai kar ku ban haƙuri. Kar ku ban haƙuri. Don kuna bani haƙuri ji nake kamar kuna samun kusa. Da za ku yi min dan Allah ka ba ni da tausayi.
Ka tausaya mana.
Ina na san wani tausayi dan iyayenku. Yawwa na gaya muku. Yawwa ka kalle ni da kyau. Ke. Dan Allah ku tafi ku je ku har haɗa kayan ku ina ku ina ku. Kan na dawo zan yi rashin mutunci. Na fi son kaina da kowa, ban ki kowa in mutu ba in rayu. In kana neman ɗan son kai ni ne. Saboda haka daga yanzu in je in dawo ba kwanan zan ɓaɓare nan gurin, zan rarrake nan gurin kuma kuna ciki in haɗa muku tsiya. Sai in kyacce kowane ɗaki da gobara. Na ƙina haƙura! Gafara can. Na san wani haƙuri ne ni? Na ƙina haƙuran. Aha.
Me kunnen ƙashi. Me kunnen
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam umma, san da dawo.
Yauwa sannu Abdul. Lafiya na gane ka na ayya. Gashi ma na manta in ban maka makulli kuma abincinka ma yana cikin ɗaki, ina sauri in tafi makaranta.
Wallahi umma, nan ne wani zo ya ɓata mana rai.
Ice mu tashi a gida ko isa mana wuta.
A'a, haya hauka ne ya sa wuta? Ko dai baka ji me ya faɗi da kyau ba ne?
Haka ice mai gida ne ya turo shi.
Haba. Bari dai na ji labari in ga buɗe ɗakin, bari na ji labari buɗe ɗakin. Hassana! Me ya faru ne a gidan ne yau?
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Zai sai da masa.
Sannunku.
Yawa, sannu Alhaji.
Me yake faruwa a gidan nan ne?
To, Alhaji, muna cikin tashin hankali.
Kaman yaya?
Zuwan sa biyu cikin gidan nan. Zuwa na farko ya ce ko mu tashi ko ya sa wa gidan wuta. Zuwa na biyun da ya da bai sa wa gidan wuta ba, kaga duk ya ɓaɓɓalle ƙofofin gidan nan. Ya ɓaɓɓalle mana labulaye. Wata ma tana ban ɗaki ya afka mata.
Ya afka ban ɗakin?
Eh, ya kama yara na duk ya mamake min, Alhaji.
Marayun ya biyan narke? Ya musu hege duka?
Shi ne ce a kirawo ka mu ji me yake faruwa. Muna cikin tashin hankali.
Alhaji, ni kuma hakoban mu ya ɓaɓɓalla mana samu katako ya min mugun duka. Ƙarshe kuma yanzu ciwo na ji, yanzu na dawo daga treatment a asibiti.
Mata auren?
Ai Alhaji, abin da yaron nan ya zo cikin gidan nan, bare ma ba ya ci ba. Ya zo ya ta rashin mutunci, ai haya ba hauka ba ne. Hada dukan min yaro yayi, da yake Allah ya sa na ba yaro na tarbiyya, duk wanda ya girme shi ban ce masa rashin kunya ba. To har da maran sa'i in dai ina gidan nan da ba za a yi ta daɗi ba, ai haya ba hauka ba ne.
Wannan garadin ba yanki ba ne?
Ga yaro na nan kwalli ɗaya.
Oh, ki kaɗai ne?
Ai ba don gudun ɓacin ran Umma nake ba a gidan nan yau da ta samu an yi ɓatacciya.
Ai ni Alhaji, inda a ce ina cikin gidan nan ya zo, wallahi sai mun ragargaje shi. Allah ne ya taimake shi ba ma cikin gidan nan.
Ko ina ne ɗakin ku?
Ga ɗaki na can.
Kai ba?
A mu me za mu ce? Ni dan makaranta ne, inda ya ta muke zaune a can ɗakin.
To, Allah ya kiyaye da ba ku haɗu ba. To abin da nake so da ku, kun fahimce ni, ku yi haƙuri. Na tabbatar mai gidan nan bai san ya an ya zo ya yi mana aika aikan nan ba. Kuna fahimta, kuna ji na? Kuma na san kuɗin ku bai ƙare ba. Babu dalili, na san Alhaji ba da sa hannunsa ba, bai san an yi ba, bai kuma turo shi ba, amma ku yi haƙuri. Kuna ji na? In Allah ya so yarda zan sanar da Alhaji halin da kuke ciki. Ka wannan yaron bai kyauta ba.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai. Duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Baya jin magana.
Yawwa.
Baya jin magana. Mai kunnen ƙashi.
Bismillah.
Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi.
Taho mu je.
Kai ne mai kunnen ƙashi.
Ka ga nan?
Na gani.
Ka ga nan gurin?
Na gani gaba ɗaya.
To nan shi ma na mahaifina ne.
Nan ɗin?
Kwarai kuwa. Ɗan haya ne a ciki, ne musu korar kare, ne musu wulakanci, suka ibi ina su ina su.
Gana.
Abin da nake so da kai, ka je ka nemo min wanda za su ban kuɗinsa da wurwuri, a kawo min kuɗinsa shi ma.
Kwanda da kai musu faro-faro. Kai duk mutumin da ita ba kai masa hasburi. Kai mata waya, kai ma hasburi. Ni fa jiran haka nake kullum, a tsaune nake ina sauraron ka ko ta ina, ko dare ko rana ko gumi ko ɗari.
Ka san me faru? Nan gidan da kake gani, ai ladan gaba ne.
A nan ɗin?
Kwarai kuwa. Ai irin ribar kafa ce, so mun taɓi.
Wannan gida fa jibi yanzu kuɗinka suna hannunka lakada ba a jalan ba.
In muka sai da wannan kuma maganan masallaci tana nan. Ita ma ina jira in ga kayi wani abu.
Kai, ni fa ina gaya maka, ni fa a kanka billahi lazi duk mutumin da ya da ni dama rufa rufa nake musu, wallahi in mutum ya sai na ɓad da shi. Ni da nake da miyagun malamai sai na ɓad da mutum wallahi.
Wai da na yi magana sai a ce wai soko ne ni ba ni da lissafi. To bari in gaya ma, duk wanda ya rena tsayuwar wata ya je ya hau ya gyara dan iyayen mutum.
Ba dai ana shirya ba, za mu rufa.
Mu je.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen.
Allah taimaki sarkin gida, wani abun ne?
Ka san dai an ce gaskiya da addu'a da biyayya ba a nadamar yin su. Da haka bai kamata ka dinga sauka akan gaskiya kana hawa kan ƙarya ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Me na shigar irin wa'annan? To fa maganganu suna ta yawo. A nan ɗin mai gari kake. Ƙwarai kuwa, domin duk da kana ɗan uwansa, wallahi zai iya ma ba daidai ba. Kakkamance dubi Malam Salisu Halgo. A nan garin sai da zaman garin na ya gagare shi saboda irin waɗannan ɗabi'o'in. To don haka wallahi ka kula, duk da kana ɗan uwansa to zai ɓata ma kai. Yanzu ni kaina shi isa na zo na sanar da kai, idan ya kirawo ka to ka san me za ka faɗa, don ba shakka sai ya kirawo ka. Wancan ya gaya ma wancan ya gaya ma, kuma duk ba wani mai kawo silar tashin hankalin sai kai. Kai ake faɗa, ba wanda ake faɗa sai kai. To wallahi Allah ka kiyaye, kada ya zamanto yadda kake baƙi haka zuciyarka take. To ka kiyaye. Yawwa, yi na yi ita ce magana, bari na bari ta zama reni. Don haka lalle ka san me abin yi, ka san me za ka gaya mai garin ya kirawo ka. To madalla, yawwa, a kula, ka kula, yawwa. Don ni ina ƙaunar ka yasa na gaya ma, banda haka sai ne gumna zuba idanu, sai dai ko mu ji ana korarka ko mu a haɗa da mu mu je mu kai ka mu dawo cikin gari kuma. To ka kiyaye ka abin da ya faru da Malam Salisu Halgo ya faru da kai kai ma. Yawwa, ato danganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya wa'azi.
To na gode.
To madalla, yawwa.
Na gode.
Sai ka ji Allah ya kyauta.
To wallahi ba zai yiwu ba. Abin da na ɗora nan zan kuma ɗorawa. Ɗaya wallahi ba zan rage ba. Sai dai man ƙara gaba wallahi. To hauka ake yi? Shikenan ni in zama bitar man kenan a garin ban da in zama kantal ba tete? To alƙur'an ba zai yiwu ba. Ko yau izo, ko yau izo zan ɗora mu je arka.
Ɗana ne. Amma kai kuma me ya dangantaka ta da kai?
Eh, haka ne.
Mun taɓa wata hudda da wani a tsakani?
A'a.
A kullum hudda mu ni da kai ne. Kai ne kuma shugaban 'yan hayar gidan nan.
Gaskiya ne.
So ko me ake buƙata ai ta hannunka za a biyo.
Gaskiya ne kuma.
Ko tashin za a yi ai ta hannunka za a biyo.
Gaskiya ne.
To ya za a yi kuma ka yadda wai wani Usman, Usman ma ba Abba ba. Haba da Allah da Annabi. Me yasa kake irin wannan tunanin? Eh?
Kuskuren ni ne. A yi haƙuri.
Ai bai kamata ka yi haka ba. To wata 6 ana zaune kuma wata 6?
Wallahi.
Ba fa wata ɗaya ba, biyu ba, uku ba.
Wallahi. Wata 6 rabin shekara.
Akwai magana. Yanzu ku je kai da Abba. Abba! Ku je maza maza kai da shi ku je gidan nan. Ai ka fahimce shi. Shi ne yake kula da gidan nan na fan shekara.
Oh, landlord.
To Usman ya je ya musu abin nan, ya tashe su gaba ɗaya, wai za a yi gyaran gida, wai ni na turo shi.
Usman again.
Wallahi. Wata 6 mutanen nan wai suna tsuguna a gefe suna jiran wai in zo in gyara musu gida. Saboda haka je da shi kafa ka kafa shi, ku je ku tabbatar me yake faruwa. Ko su waye a ciki ka tashe su. Ko su waye wa'annan su na sani yan haya na. Saboda haka su mai da kayan su su zauna. Kuma kai abin da ya dace. Kawai ni abin da nake so kenan.
Ku ce Rasha kuka samu a gidanku. Allah yayi. Subhanallah.
Wa?
Na ce Rasha aka samu a nan.
Da Allah ku je me yau ta Rasha da Allah. Ku je ku yi abin da za ku yi. Abba, ina sauraron ka. Ko a waya kamar magana.
Wallahi tallahi. Abba, wannan Usman din bai da mutunci. Ya shiga tsakiyar matan aure, daga mai ɗaurin ƙirji sai mai wanki sai mai wa yara tsarki, wata ma tana ban ɗaki har ban ɗaki ƙoƙari ni na riƙo shi, amma dinga fitali da botukanmu. Kawai abin da yasa ban gaya mahaifinku ba saboda kada ransa ya susu.
Yawa, salamu alaikum. Hello? Ok, Rabiu. Da Allah ina son ganin ka. Akwai wani abu da ya taso a cikin gidajen nan nama. Eh, ina son ganin ka yanzu.
Tunda na kai zaka iya ɗaukan mataki akan wannan gayan. Ba da mutunci.
Landlord.
Ka gama?
Eh, na.
Da Allah kar ka sake mun maganar Usman. Ba na son shi, kar ka kare mun maganarsa. Duk maganar da za ka yi ka gaya min abin da ya shafi gidan nan, amma kar ka kare mun maganar Usman.
To. To. To za mu tafi. Ikon Allah, kai da aka ɗauka za ka yi maganin abun kuma.
Na dai ce kar ka kare mun maganar Usman.
Ba zan kare ma magana ba. Shi kenan? Ha? Ina dalili. Aka ɗauko ka za ka taimaki mutane.
To gidan za ka koma? Ga hanyar.
Ai ba gidanmu ba ne. Ha? Lafiya da yake ta faman kira na?
Akwai matsala.
Subhanallah.
Can gidan da aka ce mana mu tashi za a yi gyara.
Eh.
Amma har yanzu na ɗauka abu ne wanda ba zai wuce kwana 2 zuwa 3 ba. Amma ce wata da watanni ana abu ɗaya. Nan kuma da muka dawo aro aka bamu, su ma sun gaji. Gaskiya na rasa yadda zan yi, ranka daidai, na gaji.
To matsalar da yake ciki shine kin ga can da zan ma gyara za amma ba gyara akai ba. Sai da gidan nan akai.
Sai da gida aka yi kuma?
Kwarai kuwa, sayarwa akai.
To yanzu kuma kuɗin mu kuma fa ya za a yi da kuɗin mu?
Eh, muna ta magana da Alhaji yanda za a dawo da kowa kuɗinsa. Sai ya nemi kowa ka samu wani gurin ka koma. Eh, ki kwantar da hankalinki. Eh, tunda Allah ya hada mana tambaɗaɗɗe, sai kuma abinda Allah, abinda hali yayi. Ki haƙuri, kin ji ko? Kar ki damu. Wa'annan ki ba su haƙuri saura kaɗan. Kin ji ko? Eh, ba komi. Duk abinda ake ciki zaki ji ni.
To shikenan.
Na gode.
To.
Daddy.
Abba. Me faru?
Ai mun je.
Eh.
Na ga gida, na ga mutanen da ke cikin gida, amma akwai matsala.
Ah, akwai matsala shi yasa ka je kai zaman ka? Ne ta jiran ka sai yanzu na fito?
Daddy, Usman fa ya sai da gidan nan.
Me?
Wanda ya siya har ya zuba 'yan haya a ciki.
Kai? Ba su da tunani ne? Ba su da hankali ne? Ba su ga sunan mai gidan ba? Gidana ne fa. Kuma a sayar ba a gaya mun ba? Kai an taɓa haka a rayuwa?
A'a, yanzu dai ai an yi na gani kuma.
To kai ma ka yadda an sayar da gidan kenan?
A'a, ya sayar, amma ai akwai litigation process. Amma dai sayar da gida ya sayar har wanda ya sai gida.
To ba su isa ba wallahi, sun sai gaibu.
Ya zuba 'yan haya.
Wallahi sun sai gaibu. Ba su isa ba. Me kai a kai yanzu?
A'a, na ce zan zo in gaya maka, kai ne mai dukiya. Kuma na san cewar bai isa ba.
Already na gaya barista.
Yawwa.
Already na gaya barista, saboda haka ko da wani abu zai taso irin wannan dama shi yasa na kira shi na gaya masa. Saboda haka ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba.
Dan Allah dan Annabi Daddy, ka sa sojoji su kama wannan yaron bana.
Usman, ina ɗaga masa kafa ne saboda jini na ne. Jini na ne.
Amma ni Daddy so nawa ina faɗan wannan. Ai DNA test a gani. Ni fa ina da tantama cewa wata canja shi aka yi a asibiti, ba jinin mu ba ne wannan.
Abba, haba da Allah. Ya za a yaya na haifi yaro sannan ka zo ka ce wai ba jinin mu ba ne. Jinin mu ne mana.
Mu je mu sallah Daddy.
To shikenan.
Nura. Wato gaskiya bisa billahi ka bani mamaki. Ba kuma ni ba, har 'yan uwana ka ba mu mamaki. In har haka ake amana, to ina ganin cewar an ci mana amana. Kuma ba mu taɓa zaton wannan abin daga gare ka ba. Duk 'yan uwana ka ba su kunya wallahi. A ce saboda yadda da aka yi da aka yi mahaifinmu ya ɗauke ka ya je ya saka ka a shagonsa a kasuwa wanda yake zuciyarsa, inda dukiyarsa take, domin ka zama masa ido. Ko me zai faru kana nan gurin, amma da kai za a haɗu a cinye masa dukiya, a almubazzarantar da kaya, sannan a talauta shagon. Har ka bari wannan yaron Usman ya zo ya iya ribatar ka, a ce an haɗa kai da kai an je an samu an wawashe wa gaba ɗaya mahaifinmu dukiyarsa ta shago. Gaskiya bisa billahi ka ba mu kunya wallahi tallahi, mun yi Allah wadai da halinka. Kuma in dai haka ake amana, gaskiya bisa billahi za a guji yin amana da mutane da yawa yanzu a rayuwa. Me ya zafi haka? Tun ina ƙasar waje nake sanin cewar kana da amana. Lokacin da baba ya ce da ni za ka zauna a cikin shago, ni na bashi go na ƙara masa ƙarfin gwiwa. Amma sai yanzu za ka tabbatar mana cewa Usman, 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 Usman ƙaramin alhaki shi zai ribaci zuciyarka har a aika ta wannan mummunan aikin, a yashe masa shago, a sabota rayuwarsa.
Alhaji Abba, ba ku fahimce ni ba. Iyayi na nayi wajen ganin na doshe duk wata ɓaraka Da Usman zai yi amfani da wannan damar ya ɓannatar da dukiyar mahaifinku. Amma da yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai da yi iyayi ya ga ya bankara, ya faɗi min baƙaƙen maganan duk da ya fito daga bakinsa saboda in ba shi dama da zai yi abin da ya ga dama a cikin zuciyarsa. Na yi iyayena wajen ganin bai samu dama yadda yake so. Ƙarshe ma kasuwan sai da ta koma tsaya cak ba ciniki, ya koma yana ɗaukan kaya yana ba 'yan matan akan su je su siyar a maƙota. To ya zan yi da shi?
Ka da Allah gafara, ba surutu na ce da kai ka zo kai min ba kaji. Duk dalilanka me yasa lokacin me yasa baka gaya wa Alhaji ba?
Alhaji har ofis na tashi na tafi ta ƙasar ta garin nan, na je na sanar da shi halin da ake ciki saboda amanan da ya danƙa mu. Na kuma sanar da shi har gida sai da ya zo ya walakanta ne, ya ci mutunci na akan na je na gaya ma Alhaji abin da yake faruwa da dukiyarsa.
Ni ka sanar da ni?
Ai kai lokacin baka ƙasan nan, kana ƙasan waje.
Ina ƙasar waje ba ni da waya ne? Ba za ka iya texting ina ba ne? Ka gaya min in ya so ni ai na san duk irin matakin da zan iya ɗauka, har hukuma zan iya saka a ciki.
Wayar ka ba ta shiga saboda dalili abin da nake saka a wayata baya wuce ₦200.
To shikenan, ai yanzu ya
International code kuma babban harka ce.
To ai gashi nan ya durƙusar da ku gaba ɗaya.
Ni yanzu haka abin da za a ɗora a gidana ma babu. Kiran da kai mun ka ce in zo nan mu haɗu da kai, ni tunani ne ma za ka ce ga wani abu tun da ka san ga halin da ake.
To ai gashi nan ka bari Usman yanzu ya koya ma maula. Ni ba kiran ka ne domin in baka wani abu ba, kiran ka ne in gaya maka abin da ke cikin zuciyata. Ba ruwana da wani sanwar gidanka ko kaza. Lokacin da kuke cin kaji sani ne.
Ni dai abin da zan ce a nan, Allah ya wuci zuciyanku, amma iyayi na iyayi kuma ko kai ne ba za ka iya da Usman ba, sai dai Allah iya da shi.
Tafi ka ban guri.
Yanzu ba zan samu komai ba a wajenka?
Na ce tafi ka ban guri ko?
Ina son ka sani ni ban ci amanar mahaifinku ba. In ma da wannan tunanin a zuciyanku gara ya bari.
Ai gashi nan. Yana tafiya kamar zai tusa.
Abdul, akwai matsala. Na ji daɗin zuwanka, kuma inda baka zo ba ma ni zan je in same ka. Abdul, akwai wata wuta da ta taso gaskiya, wato gobara daga Allah.
Subhanallah.
Shi yasa na zo in nemi shawararka, in ji abin da za ka ɗora na akai da ta inda ya kamata a fara. Abdul, tsakanina da Alhaji ne. Alhaji ya kawo mini wannan ɗan ɗan uwansa, wani yaro wai Usman, haka yake kamar dai wani bugun juma'a haka yake. Ina nan ana cewa wai kunnen ƙashi ne da shi ko na rodi, to ni dai ban san haka yake ba sai a wannan karan da ta haɗa mu. Shi Usman an kawon shi, ni kuma na riƙe shi tsakani da Allah matsayin kamar ɗan Alhaji. To ashe shi yana da wani ƙulli a ransa. Shi kuma Alhaji bai bani a buɗe cewar yaron nan bugun juma'a ba ne. Na sa shi a cikin kanti, yaron nan sai amfani da lokutan da bana zuwa kasuwa yake ɗibar kaya yi yanda yake so, ya ɗebi kuɗi, abubuwa dai ba kyan ba jin ba daɗin ji. A ƙarshe dai shi wannan yaron Usman mai kunnen ƙashi ya karɓi makullin sito daga hannun abokin zamansa tsawon kwana 7 ban sani ba. Kuma a gaɓar da muka sauke wasu kwantenoni guda biyu. To yanzu dai in taƙaice maka magana, an nemi wasu mazan kuɗi miliyoyin da yawa. To abin da nake fahimta, shi Alhaji kamar yana neman gayyata watse ni da shi. To ni kuma sai nake ga in an bujiro min ta haka kamar an zaluncen ko da ƙwaruwa. Duba da irin shekarun da na ɗauka da Alhaji ne masa wahala, iyakaci ya tura 'ya'yansa su tafi Turai karatu, ni dai ni ne akan dukiya, ni nake nema ta. In taƙaice maka magana dai, na zo ne in ji abin da za ka ban shawara akan wannan guguwar da ta taso mini.
Duk na ji bayananka kuma dole hankalinka ya tashi ba don komai ba saboda yanzu kaga kai kana kan wata gaba da kai ma kake so a yaye ka a cikin wannan sabga da kuke da Alhaji tsawon kusan shekara 30. To, amma ni a shawarar da zan baka yanzu, duk hanyar da ya kamata ka bi wajen ya za ka yi ka shiga jikin shi wannan yaron.
Ni ma zargin da nake kenan.
Idan ka shiga jikinsa za ka samu wasu bayanan sirri, ko kuma idan ka san yana hulɗa da wasu, misali ko yana hulɗa da wani abokai ko mata, tunda ka san yanayin, So ka shige su ka samu wasu bayanan sirri. Na tabbatar abin da ya ɗiba bai ci a ce yanzu ya salwantar da su ba. Saboda idan kai haka za ka samu hanyar da za ka wanke kanka wajen Alhaji ya tabbatar cewa ba da gaske aka salwantar mai da dukiya ba, kuma kai ma ka samu damar da za ka samu damar a ɗan yayi ka kai ma ka tsira. Saboda idan haka ta faru, kaga kai biyu babu, ka yi shekara 30 kana wa mutum bauta lokacin da ya kamata a ce an yayi ka kai ma ka tsira da wani shagon, kuma yanzu an sallame ka, kaga ai abin ba nasara.
To amma ban tari numfashinka ba, a haɗuwa da ne da shi ta ƙarshe a wani hotel, kace-kace muka yi da shi, don in ban da wannan ɗagan hankalin da Alhaji ba zan ƙara saurararsa ba. To amma wannan shawarar taka ita ma mafita ce, kuma ka san su kuɗi ai wawaye ne, tunda harkar mata isa a gaba kowace da sunayen da ike ba su. Hotel fa mai tsada irin na garin Kano na gan shi fa da wai menene material ko lace haka yana yawo da 'yan mata, abin babu tsari. To amma shawarar da ka bayar ba zan sauka daga kanta ba.
To alhamdulillah.
Dama shi amfanin aboki na gari kenan.
Gaskiya ne.
Idan kai ya kulle ka samu wanda ka nutsu da shi kake ga in ya gaya ma za ka samu wasu hujjoji.
Gaskiya ne.
Kuma na nutsu da kai ɗin gashi ka ban shawara.
To alhamdulillah.
In Allah ya yarda zan yi abin da zan yi ta hikima.
Yawwa.
In samu Usman ɗin.
Shine.
In ji abin da yake akwai.
To Allah ya sa mu ji alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka kuma abin da yake akwai zaka ji.
Allah ya sa mu ji alkhairi. Na gode. Yawwa, to Allah ya sa mu ji alkhairi.
Na gode Abdul.
Na gode ƙwarai.
Aha.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Ke,
Me kunnen ƙashi.
kun kwashe kayanku daga gidan deko.
Ga su ma muna tafe da su.
To idan na koma gidan na je na ga wani abu sai na bankawa kayayyakin ku wuta. Ba ruwana, wallahi ba ruwana, sai kun kwashe kayanku har da kai. Ba ruwana da yawon da kuke yi na neman inda za ku je ku zauna. Ba ruwana da wahalar ku. Ba abin da imin zafi da ku. Ko ku rayu ko ku mutu duk bai shafe ni ba. Menene ya shafe ni? Rayuwar kaina. Menene ya dame ni? Kaina na fi so da kowa. Barin gaya miki. Kuma yanzu idan na je gidan nan ina ce da kun kwashe kayan ku ko?
Eh, ga su ma muna tafe da su.
Yakwa, dan ina zuwa gidan in na ga wani karikicen ku wani waye, wallahi sai ne muku tsiya. Ba abin da zai hana ban je na kyatta ashana ko fetur na cinna muku wuta da kayayyakin ku ba. Ku je duk inda za ku je ku zauna, ku je ku zauna. Ko a yabe ni ko a zage ni duk ba zai dame ni ba. Tun kafin mutum i zage ni sai da na zage kaina. Bare kar wani ma i zage ni in ji ciwo. Ba ruwana da rayuwar wani, ba abin da imin zafi da wani. Kuma kan ka yabe ni sai da na yabi kaina. Shi ma da in ma mutum ya yabe ni, oho dai na yabi kaina. Bari in gaya muku.
To, Allah ya ba da haƙuri.
Yawwa, wannan ɗanki ne? Kar ka ƙara kallo na. Daina kallo na.
Insha Allah ba za ka
Wannan yaron in ka ƙara kallo na yana gaure ka da mari.
Na kallon sa.
Amma wannan yaron duk yadda aka iya shan kodin.
A'a, Allah ya sauwaƙe, Allah ba shi da kodin, bakin ka ya sami ɗanyen kashi.
To wani abu ne kodin ɗin? Ba wasai ake ji ba? Ai matsalar ku kenan al'ummar mu. Babu manufa mai kyau. Kulli yaumin a abu ɗaya muke ta tafiya, kawai haka muke, kawai rawul muke a waje ɗaya. Ai ta haihuwa ƴaƴaye. Me isa? Rashin tsarin rayuwa, ita kuma rayuwa dole sai ka tsara ta. Addini yana da tsari, addini ba ci barkatai ba ne. Ka tafi ka je ka yi aure, ɗaya a kwanan jajira, ɗaya a rijiyar zaki, ɗaya a rijiyar lemo, ɗaya a mutara. Can an zuba far 4, can an zuba far 8. Ka zo ka tattara ƴaƴayenka, can 4, can 3, can 5. Ta yaya in ka mutu ƴaƴanka kansu zai haɗu? Ba yadda za a yi ka haɗa kan ƴaƴanka. Ai ta rigimar gado, wani ma ya je ya samu ya buga wani wuƙa a martabar cikinsa.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To, ka dai ji abin da ya faru.
Kai!
Ya zuwan farko ya ce zai da ban tunanin zai zo ya hakan ba.
Kai.
Zuwa na biyun shine ya zo ya ɓaɓɓalle mana labulaye, ya ɓaɓɓalle kwanukan gidan. Ya waɗo da wata sif a kafaɗa tana nan tana jinya, ya kama yaran nan marayu ya daka. Wata ma tana ban ɗaki ya bi ta. Ya je mata ta ci jara a can. Ni dai tun da nake ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Ban taɓa gani ba. Ga ƙaddara gidan haya, ga marayu, ga talauci, da me za a ji? Shine na ce bari mu zo a taimaka mana saboda Allah da manzansa.
To in ba shashanci ba, ko mai gidan hayar shi zai zo ya musu wannan cin mutuncin, ko na ce ya muku wannan cin mutuncin?
To, kuɗin mu ma ba ƙarewa yayi ba.
Au.
Kuɗin mu ma bai ƙare ba, aka zo aka yi mana wannan cin mutunci.
Lalle bai san doka ba kenan. Yanzu to daga nan ina za ku je tukun?
Ba inda za mu je, da muna da gurin zuwa ai ba za mu zo nan ba.
Ana yaƙi, ana ga yaƙi, ana ga ƙura kuma. To yanzu hai, amma babu komai, ai hanya Allah ta fi ta cali yawa. Ku zo mu abun nan, ku mu je, ku taho, ɗauko kayan, ɗauko, ku zo mu.
Mu je.
Wai, wai, ya isa, ya isa. Kashe motar nan kai. Fito. Fito. Kai, kashe motar nan. Baki ji daɗin rayuwarki ba. Kuna bani mamaki mutane wallahi, al'umma, yadda kuke shantakewa a rayuwa a abin da ba naka ba. In haya ce sai mutum ya gama wulakanci wulakanci sannan a baka kuɗin haya. Ka shekara ɗaya a gidan haya, ba ka san fa ba naka ba ne gidan. Ba za ka tanadi daga kan ne in samun ka 2,000 ne kullum, ka riƙa yage ₦200 ko 300, ka san ana bin ka bashin shekara. Amma masai masai sai an kwashe wa ɗan haya. Masai ɗan haya ba zai ma fenti ba. Ɗan haya wani da ta ƙyaure ba zai ma ba. In an magana sai a ce ai rayuwa ce, ku ta jawo masifa. Shi yasa gashi nan al'ummar mu kullun zubewa muke yi, ba tsari. Saboda haka ki je ki kwashe kayanki yanzu, kafata kafa ki daga cikin wannan gidan in kina son zaman lafiya, ko kuma in miki wulakanci ba ni da mutunci.
Kwantar da hankalinka, dama na kwashe kayana, abin da ya rage ma ba mai yawa ba ne. Ba ka gani da mai mota ba?
Eh, na ga mai mota.
Ka bi kata da hankalinka, kana ta masifa, kana ta bala'i.
Dole in tada hankali, gidanku ne? Ko sanda aka gina gidan kin sa wani abu a ciki?
Allah ya shirya.
Wannan ke ba ƙaramin aiki na ba ne in tattaka kiyasan. Ba ruwana da makina wai kina da aure. Ni ma ina da auren, ai dan aure ne ni ma. So nawa na tattaka wata matar aure a Jakara. Me yi min zafi? Ya fara can da Allah. Kwashe kayan. Ba ni da mutunci. Ba ruwana nan.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah, wakili.
Alai, barka da asuba.
Lafiya?
Ina fa lafiya. Wa'annan bayan Allah da kake gani.
‘Yan gudun hijira ne?
A gidan haya suke. Kuma Allah ya yi wa mijinta rasuwa.
Subhanallah.
Aka fatattake su a cikin gidan nan.
Eh.
Kuma Alhaji Audu kafinta shi yake biya musu kuɗin haya. To kuma baya nan. Ga mai gari shi ma baya nan. Na ga babu inda ya kamata na kawo su sai gurinka. A dubi girman Allah a taimaka musu.
Babu komai, insha Allah za a taimaka musu. Ka san abin da za a yi?
Ɗauka su ka kai su nan gidana na gangare.
To.
Ka je ka samu mai gadin, ka ce masa ni na turo su, ya ba su waje su zauna kafin a sama muku mafita.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da kuma godiya.
To, yi haƙuri, kun ji? In Allah da komai zai wuce.
Amma ɗauki jakar, ɗauki jakar, amma a fito lafiya.
Allah ya sa.
Kai, alhamdulillah, ka alhamdulillah. To ai in ba nan ba dama babu inda za ka je. Allah ya mai.
Usman, abin da yasa na ce ka zo, Usman, ka zama jiki a gona.
Haka ne.
Kuma ka zama ɗan uwa.
Haka.
An zauna an yi zama na amana, an yi zaman arziki, ko ba komai ka zauna a shago, ka san maƙotan shago, har ana mu'amala tsakaninka da su. To wannan ma arziki ne.
Haka ne.
To Usman, akwai wata guguwa da ta taso tsakanina da Alhaji.
To Allah ya sauke.
Shine nake roƙonka Allah, ka duba Allah, ka duba ma'aikin Allah. A cikin diloli da ka ɗauka a suto, Usman, da Allah yanzu a lissafinka an taɓa nawa, kuma guda nawa ne wanda suke a inda ka kai ma'ajiyar ba a taɓa ba? Amma fa ka yi haƙuri, roƙarka nake, ka yi haƙuri, ka sha ruwan sanyi. Na zo ne da maslaha. Ka duba Allah Usman, ka gani gaskiya tsakaninka da Allah.
Kai da Allah saurara da Allah. Wannan wace irin magana kake min? Wannan shine maganar arziki da ka kira ni ka lallaba ni kake so dama irin wannan magana kenan? Zargi na kake? Sata ne kenan. Eh, na yi sata kenan.
Usman, ba hayaniya na kira ka kai ba, zunnurai ne. Ba ka ganin makota suna wucewa suna jin mu? Ni fa da maslaha na zo.
Shine ka kira ni kai min wayo? Ka ɗauke ni ban san abin da nake ba? Ka ɗauke ni yaro kenan. Ɗan goye ko kuma ɗan yaye ka ɗauke ni, shine ka zo ka lallaba ni za ka yi min wayo, ka yi min dabara. Wai har da wani wai inda ragowar kaya, ɓarawo kenan ka ɗauke ni. Kuna bani mamaki al'ummar mu wallahi tallahi. Shine ka ce har da cewa in zo ni kaɗai kuma kar in zo da wani? Ko ka ɗauka ɗan yaye ne ni? Ka yi tunanin a'a bulumboti ake ban in na ce in ya a gyaɗa mun kai a bani madara mu na mola keta.
Usman, na bi da kai ta masalaha. Abin da ake gayan kunnen ƙashi ne kai, yau na tabbatar da na rodi ne. To tun da ka ƙi sharar masallaci za ka yi ta kasuwa. Wallahi, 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 uku kenan Usman, wallahi matsawar baka ban haɗin kai akan wannan abin da na nema ba, Usman, cikin 'yan ta'adda zan saka.
To.
Tun da yake kai mutumin banza ne.
To.
Na kira ka mi masalaha.
To.
Amma ka sa idan ka cikin na kana gaya min waɗannan maganganun ko saboda mutumin banza ne kai.
Kai har ka isa ka zo ka sani a wani layi? Iyayena da suka haife ni har na taso har na girma na kawo munzilin yanzu duk ban yi wa kaina lissafi ba, kai za ka yi min lissafi? Kai za ka tsara min rayuwa? Ban san rayuwa ba kenan, shi yasa za ka yi min dubara, kai min wayo. Alhajin nan fa ca nake ɗauko ka i ko me kake da shi? Baka da komai. American ma da ka je aka ce an tafi za ka je ka saro kaya American, mota ka je ka siya, tsohuwar mota. Za a gaya mana rayuwa.
Wallahi, wallahi, wallahi Usman, uku kenan ko?
Eh.
Matsawar baka ban haɗin kai akan abin da na nema ba.
To.
Wallahi Usman, sai na sa ka cikin 'yan ta'adda.
To.
Sai na sa ka cikin 'yan ta'adda.
To dan iya.
Ana ce mun kunnen ƙashi ne da kai. To za ka haɗu da mai kunnen rodi.
To mai naman ƙeya.
Ka haɗu da mai kunnen rodi, Usman.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci.
Salamu alaikum. Malam Usman.
A Asma'u. Ina gajiya?
An wuni lafiya. Ya ibada?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Sai ga
Yanayi dai gashi abubuwa suna ta tafiya.
Wallahi.
To Allah ya tseratar da mu.
Amin.
Allah ya sa muna cikin yantattun bayi salihai. Allah ka sa muna ciki.
Amin.
To kin san abubuwan ne loda kawai muke.
Wallahi.
Sai da istighfari.
To lokaci dai yayi.
To yaya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Amma dai ba wani damuwa.
A'a, babu wani abu.
Babanku yana nan?
Yana nan.
Kin san tun ranar da na zo na same shi a nan a zaune, na gaishe shi, na ce gurinki na zo, ite mun gargaɗi ene mun faɗa, tun daga nan nake.
Ai ka san abubuwan da suke faruwa ɗin nan ne, shine za a yi tunanin kaman ba da gaske kake ba.
To ai komai na Allah ne, duk abin da kika gani daga Allah ne. Wa man qadara Allah haqqa qadari. Eh, komai hukuncin Allah ne. Duk abin da kika ga ba a yi shi ba, Allah ne bai rubuta za a yi ba. In ko ya rubutu, wallahi sai an aikata shi ko me. Eh.
To ya kaga kowa na mashi, kowa ƙawaye na an kakkawo musu abubuwa da wane ne, kuma ni ma har na ji daɗi da na ji an ce za ka zo. To kuma sai na ga ka zo tsura.
To da ya za ki ganni?
Ramadan basket kuma na ga
Me?
Ka zo tsura haka.
Me Ramadan basket? Basket. Basket ai wani abu ne haka ko bokiti. Ramadan bokit a'a.
A'a.
Ni dai na san Ramadan Karim, amma ban san wani Ramadan basket ba. Wallahi ku dai matsalar ku dai mata a duniya. Wallahi bari zan yi wa mata adalci yau. Yau zan wa mata adalci. Dan ba zan yi wa mata kuɗin gora su duka ba. Wasu matan abin da ya sa mazaje suke guduwa suke barin su, wallahi nauye-nauyen ku ne yasa maza suke kecewa. Da an yi maganar aure abu rimi-rimi in ya zo, tsaraba-tsaraban ku in yayi yawa, kawai sai dai ki ga mutum ya felle ya gudu. Haka ne mana. To duk wasu abubuwa ku kuke saka mutane suke shiga wani hali. Yanzu me wani Ramadan basket? Ana zaune kalau. Mu dai mun san Ramadan Karim. Yanzu mutum yana ta kayan sallah, yana ta ɗan abin da zai yi na rayuwa, ku zo ku laƙa masa Ramadan basket. Shi kansa wannan kwandon nawa za a siyo? Kayan da za a loda nawa za a siya? Wannan kyale-kyalen nawa za a zuba? Kuna da matsala.
A'a, wannan abun fa abu ne na season kawai, shi yasa kaga aka alakanta shi da Ramadan basket. Ba wani abu bane ba, faɗan ihsani ne da zaka har hada a ciki, a ɗan yi packaging ɗin shi, a yi wrapping ɗin shi baki ɗaya, sai a ɗan kawo mutum zai ji daɗi.
Kuna son fakijin. Ba wanda ya kai ɗan talaka son fakijin.
Wallahi to.
Billahi lazi duk a ƙasan nan ba wanda ya kai ɗan talaka son fakijin. Baka ajiye ba, ba ajiye ma ba, kawai sai ya ga mutum da ya samu yar 200,000 ko 300,000 sai a rataye jaka, sai a fara haka kwambo wai fakijin. Ka ci gidanku. Can kuma na ga yayanki a Zurat. Abin ya bani mamaki. Zurat can na gan shi kan kwana zuwansa 8. Hassan Lau yake bayarwa wa in an ga Abdul a gaya mai. Na ce wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wace irin jaraba da gwalo ce? Kin ga tun yana ɗaga wayarsa ya nema salam yana amin. To ya ma daina, ya yi bulokin ɗinsa. To ai abin yayi yawa. Yana nan fa sai ya tafi can, sai ya je ya karɓa a can, sai ya tafi can. Na ce muna nan.
To an dame shi.
An matsa mar. Zirwa jahaini ne. In ya tafi 13 uku ne ko sha nawa ne ko tara tara ce ko nawa ne haka, abin da ya nasa can haka. Inda abu dai haka dai sai an yi ƙyas, sai an yaɗa yan sha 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 uku sha nawa ne da Allah kai ku tuna min yan sha haka ne ko yan sha huci, yawa sha huci sannan a baka.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro.
Gashi Wannan ai na san za ki ɗan iya maleji, ki ɗan shiga kwari, ki ɗan yi yasa. Ke kaɗai nake ba kuɗi, kuma na san me yasa nake baki abina. Me ɗaki shi ya san inda yake masa me zuba. To shine ai. Ki ja wannan kawai.
To amma dai gaskiya yayi kaɗan wallahi, kaɗan ce wani abu mana. Ka
Ki bari, ko ba ku da godiyar Ubangiji wallahi. Shi yasa wallahi sai ku saka wani ma ije isata. Duk wata rigima da kaga maza suna shiga a duniya, wallahi ummul aba'isin mata ne suke sa su a ciki. Saboda mai renuwa. Shi kuma namiji yana so sai ya burge mace. Garin burge wannan ne yawanci duk mutane suke fadawa mummunan hali. Sai dai ka ji mutum an ce ai ya koma dan rafin, dan kidi rafin, kidi rafin.
A'a.
Ai haka ne mana.
To in dai bai isa ba dai sai in ma bayani tunda akwai.
Kakki damu.
Akwai sa ai.
Duk ku kuke jefa mutane a masifa mata. Duk wata masifa mata su suke jefa mutum a ciki.
Baba yana ji.
Au yana nan?
Yana nan mana.
Ke ma ba in bana bakin zai bakki ki zo?
Eh, kuma
Shi ma baban naku ba dan sarin zuciya ba.
Kayya.
Wallahi baban ku dan san zuciya.
Na shiga uku ni wallahi ban da baban mu.
Na rantse baban ku dan san zuciya ne, na rantse.
Mai kunnen gashi, mai kunnen gashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen gashi, mai kunnen gashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen gashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa.